Na rantse da Allah, lokacin da naga Malam Daurawa yana cewa muna bawa mutane haƙuri kar su yi zanga-zanga, su jira, suna zagin mu, suna cewa kuɗi aka bamu. Yace to ka je ka zage mu, in ka zage mu Allah ya isa. Na rantse da Allah, abin da na tuno kenan, addu'ar da Sa'adu dan Abi Waqqas yayi akan wanda ya masa zargi. Ina fata an fahimci magana. Wallahi ita na tuno akan waɗanda suke irin waɗannan maganganu. Wannan yaron da ya tuba, wanda ya ce a kifo limamai daga kan mimbari. Ai jama'a, ku yi haƙuri da mu waɗannan satuttukan ko wallahi rabin karatun mu irin wannan matsalolin za mu dinga taɓowa, musamman in mun zo wata gaba. Wani daga cikin ƴan uwa yake gaya min cewa yayi sallah a masallacin Juma'a, wani limami yana fari khutba, sai ya ji limamin yana cewa wai wani yaro yana cewa idan limamai sun hau mimbari suna cewa jama'a kar su zanga-zanga, a kifo su. Limamin ne ya ce Allah ya tsine mishi albarka. Maza maza sai aka ce da akramaka Allah, wallahi ya tuba, ya tuba, ya bari, ya janye. Sai ce a to shi bai san ya janye ba, shikenan, to Allah ya shirye mu gaba ɗaya, Allah ya yafe masa. Shi wanda yake ban labarin da ke ya san me yake, sai ya ce min wallahi malam sai na gane ashe yaron nan Allah ya taimake shi yayi sa'a. Yace a ce yanzu manyan malamai da suke da kusanci da Ubangiji baka san alakar wani malamin da Allah ba. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu irin hidimar da Malam Daurawa yake wa addini, ka san matsayinsa a gurin Ubangiji? Irin hidimar da Mansur Sokoto yake wa addinin Allah, mutumin nan yayi rubuce-rubuce. In ka je kana karanta littattafansa zaka gane wannan bawan Allah ya masa kwanya da baiwar karantar da addini. Ka yadda wannan ya tsine ma albarka, anya ba za ka lalace ba kuwa? Baka san wallahi matsayinsa a gurin Allah ba. Don haka wannan bawan Allah marawaicin hadisi ya ce na rantse da Allah ina nan a raye sanda Allah ya jarrabu wannan mutumin da duk abubuwan da Sa'adu ya roƙa masa. Allah ya yi tsawon rayuwa, ya masa yawan iyali, ya haɗa shi da fatara. Gari na wayewa ‘ya'ya za su kewaye shi sun fi 30 zuwa 40 suna baba a bamu na koko, kuma ba shi da ƙwandala. Ya ce a nan ne na ga haƙiƙanin addu'o'in waliyan Allah. To wallahi ku yi hankali da taɓa mutuncin masu mutunci. Akwai wani abu da ya faru, akwai wani bawan Allah, ba zan faɗi suna ba, kuma ba zan faɗi location ba, ba zan faɗi kuma abu ba, amma zan ba da misali saboda ba na so wata ƙura ta tashi in ne magana. Kwanan nan a cikin satin da ya wuce ya fito ya ci mutuncin wani malami, ya zazzage shi akan wata magana da ya wanda shi wannan mutumin da ya wannan maganar bai san hakikanin me ya faru ba. Wannan malamin ya waɗannan maganganu, ya hau kan aka kafa mar kyamara ya zazzagi wannan malami. Sai gahi ba a yi sati biyu mai kyau ba, Allah ya haɗa shi da daidai da shi suka yi ma dukan tsiya. Na batta a rufe, in ka buɗe ta kuma kai ka jiyo, ba ruwana, iya nan na tsaya ni. To wallahi ba mun da muke faɗa muku ba son zuciya ba ne da muke cewa kar a fita ai wannan abun. Ɗazun nan kwamanda ya tura mana wani bidiyo a group ɗinmu na Sudan. Ba nan na faɗa muku za ka iya tafiyar kilomita kusan 5 a Sudan baka ga ko tsuntsu ba. Kwamanda, ka gaskata da kaga wannan bidiyon ko ba gaskata ba? Dama can ka gaskata, walakin li yadima inna qalbi. Wallahi sai ga kwamanda ya ɗora mana wani bidiyo akan group ɗinmu, wasu mayin Allah suna tafiya akan mashin, layi ne malam, iya tsawon ka baka ganin komai. Gidajen gaba ɗaya in ban da ramukan bullet, na rantse da Allah babu komai a cikin gidajen. Ramukan bullet ne kawai a jikin gidajen inda aka harbi, kai Allah ne kaɗai ya san gawawakin da aka kwasa a waɗannan guraren. Wannan fitinar muke ce, kuma kun san akan me saka ta da wannan zanga-zangar? Akan tsadar biredi, burodi. Amma yanzu banda wanda suka mutu da wanda aka raunata da wanda aka ƙona wa shaguna, ba a san adadin waɗanda suka shiga bala'i suka bar gidajensu ba. Ko shekaran jiya ina jin wani kafar yaɗa labarai Tana cewa wata ƙasa ta karɓi sama da miliyan 10 'yan gudun hijira daga Sudan. Mutum miliyan 10 sun bar gidajensu, wani ya gudu 'ya'yansa ma bai san ina suke ba. Ba ta ɗansa yake ba, ko ta mamarsa ko ta baban shi, ba ku san fitina ba ne. Ku je ku tambayi mutanen Borno ku san menene fitina da bala'i. An shiryo da sisa ana so a wargaza ƙasar nan akan wannan abun. Na rantse da Allah, ko za ka harbe ni baka isa ka hana ni yin magana ba. In muka mutu kwa gane me muke gaya muku. Ai za ku zo ku same mu a lahira ai. Amma ka hana ni magana baka isa ba wallahi. Hasanul Basri ya ce idza aqbalatil fitnatu arafaha al ulama'u. Idan fitina ta tinkari al'umma, malamai ke gane ta. Yace wa idza adbarat arafaha al juhal wal awam. Sai ta zo ta yi raga-raga da kowa, sannan sai jahilai su gane, sannan awam, sauran waɗanda mutane ba masu ilimi ba, sai su gane. Karanta Hasanul Basri ya faɗi wannan magana. Idan ta tinkaro masu ilimi na Allah, al'ulama ar-rabbaniyun, sai Allah ya tsinka da su wannan fitinar fa akwai bala'i a cikinta, ku yi ƙoƙari a danne ta kar ta faru. Amma jahilai, hai wallahi ba mu yadda ba, ƙarya ne, an zalunce mu. Gaskiya ne an zalunce ku. To dama ba ya ce ba a zalunce ku ba? Gaya mun wanda ya ce ba a zalunce ku ba. Sai an yi raga-raga da komai sai su gane kai, ashe da haƙuri muka yi aka ba a hankali aka warware matsalar da yafi. Ba son zuciya muke gaya muku ba. Yo me muka tara a duniyar da har muke tsoron barinta? Na rantse da Allah, muna iyakacin ƙoƙari wajen shiryawa tsakaninmu da Ubangiji, ko ba muna yi wa Allah haka dan mu nuna jarumtar mu ba, a'a, wallahi muna faɗa ne dan Allah ya cika mana burinmu idan mun tahi mutuwa mu mutu ƴan aljanna. Amma ba wai alfahari muke wa Allah ba. Baka isa ka bugi ƙirji wa Allah ba. Haka ne ko ba haka ba? Baka isa ba. Ba a buga wa Allah ƙirji ka ce kai ka isa ko yanzu mutuwa ta zo, ba haka muke nufi ba. Amma muna faɗa ne dan Allah ya amsa abin da muke ambatawa cewa mu yi kyakkyawan ƙarshe. So ba abin da muka tara wanda muke tsoron barin duniya, wallahi ba abin da na ajiye. Na rantse da Allah da ka ganni nan, duk abin da nake da shi a yau, na rantse da Allah na ga dama a daren nan sai in watsa ya watse ya wuce, shikenan magana ta kare. To kar ku ɗauka cewa wata duniya muka tara wai ba ma wai shi yasa ba ma so ai zanga zanga kaza kaza kaza. Ba abin da muka tara wanda zai sa mu yi mu ji tsoron mutuwa, wallahi babu shi. Musamman a ce yau inda Allah zai tsinka yadda ni cewa in na mutu yau dan aljanna ne, wallahi ba zan ƙara samu ku karatun nan ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Allah zan ce a yanke himinti 30 ya isa haka, ni na tafi lahira, na tafi aljanna. Allah sai in tashi kawai in ce salamu alaikum, he kun zo. Amin amin. To amma mutuwa baka sanya za ta zo maka ba, shi yasa kai fatan cikawa da imani shine babba, shine Allah. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, Allah na zalunci kaina. Kaga a nan babu abin da Annabi Yunus zai roki Allah, jinjina wa Allah yayi, sannan ya nuna wa Allah shi ba komai ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Ya jinjina wa Allah, ya nuna wa Allah shi ba komai ba ne. La ilaha illa anta, Allah ba wanda ya cancanta a bautawa sai kai. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimina, ya Allah ni na zalunci kaina. Ina ma'anar wannan? Shine ka yafe min zaluntar kaina da na yi, sannan kuma ka fitar da ni daga bala'in da na fada. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu kaddin nan kullu kutiya, duk wata matsala, duk bala'i, duk masifa, fi shay'in qattu. In ka ji Balarabi ya ce ma qattu, ma'ana komai ko menene. Ka roki Allah, ka karanta wannan, ka ce Allah fitar da ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce illa stajaba Allahu lahu, face sai Allah ya amsa maka ya fitar da kai daga ciki. Waɗannan addu'o'i mun sha faɗa muku, mun sha karantawa, amma ba a ɗauka ne a jiya aiwata.
Ya ba wa wani muridi addu'a, ya ce masa wannan addu'ar kana karanta ta, in ka zo teku kawai ka hau kan ruwa za ka tafi kawai, baka da matsatar kwale-kwale ko jirgin ruwa. Ya ce Allah akar makalla, ya ce ƙwarai da gaske. To muridi akwai yaƙini, shehi kuma ba yaƙini. Wallahi muridin nan sai riƙe addu'an nan gam, ya yarda, ya amince, ya sakankance da ita. Wata rana sai tafiya ta kama muridi da shehu, kuma tafiyar za a je a hau jirgin zuwa a tsallaka. Ana zuwa sai aka samu jirgin dama sau ɗaya yake zuwa a wuni. Idan ya zo ka sake har ya tahi ya koma, to sai kuma gobe da safe. Ana zuwa sai aka ce wa shehi, yanzu nan jirgi kaga itan ya kusa kulewa, jirgi ya tashi. Ya ce haka aka ce. Waiwa ya kalli muridi ya ce to sai mu haƙura, sai mu koma gida sai gobe. Har sun juya sai muridin ya ce yawwa akara makalla, ai na tuna da wani abu. Ya ce ka tuna bara akwai addu'ar da ka ba mu, kace in ka zo kana karanta ta ka taka ruwa ɗalab ɗalab baka da matsala, ka haye, za ka haye. Ya ce eh lalle an yi haka. Ya ce a to ai akara makalla karanta mana kawai mu haye, ko kuma ka karanta ta haka ni ma in karanta ta kaga kawai sai mu tafi. Ƙarshen ta ma muka falle a guda za mu kamo jirgin ruwan. Shehi sai ya tsaya yana nazari, ya ce a'a ina ga dai mu bari sai gobe. Ya ce a haba malam, banda magana sai gobe, ka ga addu'a muna da ita kuma mu jira sai gobe da safe. Ƙarshe dai shehi ya ja da muridi, girma ya faɗi, haka dai ko ba haka ba? Ya yi shiru kuma ya san akwai matsala, shi ba shi da yaƙini, shi ko muridin nan ya riƙe abin da gaske. Wallahi kawai sai suka dawo bakin ruwa. Muridi kawai yana karanta addu'a, Malam Usman yana takawa sai tafiya. He ga he dalab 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 akan teku. To shehi da ya ga muridi ya ce to ko dai abin da gaske ne kam. Ya ce kai shi ma bari ya karanta. Wallahi kawai shi ma sai ya karanta. Yana karantawa step ɗin farko sai gashi a tsakiyar teku yana kiran hagu. Wallahi ƙarshe dai malam muridin nan ne ya zo ya jawo shi a ruwa, ya riƙe shi, ya ci albarkacinsa, ya haye da shi. Saboda ba yaƙini. In an karanta ma aka ce daga manzan Allah ne, kawai ka sallama, ka yarda, zuciyarka ta buɗe, abin ya shiga, ka fara aiki kawai. Ba ku ji salasatu nafarin ba, mutane uku da suka zo awahumul mabitu, karanta Riyadu Salihina. Sun taso dokar jeji, hadiri, waye waye, suka ga ruwa zai musu duka, ga dare yayi, suka nemi kogo suka shiga. Suna shiga kawai sai iska ta gangaro da wani maujejen dutse, kawai sai zo ya rufe ƙofa kef, ba gurin fita. Ga ruwa ya ɗauke, gari ya waye, amma babu hanyar fita. Ɗaya daga cikinsu sai ya juyo ya ce ba abin da zai fitar da ku illa ku roƙi Allah da wani babban aiki da kuka san dan Allah kuka yi, babu shirka, babu riya, tsakaninka da Allah kai, to a nan za ka samu mafitar wannan abun. Ya ce wallahi in muka yi addu'a da wannan, Allah sai ya buɗe mana ƙofa. Kaga daga nan fa an shiga jarabawa. Kowa a nan ne hunalika tuliyal mu'minuna kenan wa zulzilu zilzalan shadida. Anan ne aka jarrabu muminai, aka girgiza su girgizawa mai tsanani. To a nan ne fa kowa ya gwada wato limit da ƙarfin imaninsa da Allah, da ƙarfin yinsa tsakaninsa da Allah. Kowa a nan ya jarraba. Allah ka sa mu ci jarrabawa idan ka jarrabe mu ya Allah. Wannan ya faɗi abin da ya yi wa Allah cewa ya yi kaza in dan shi ya yi, Allah buɗe mana ƙofa. Sai ƙofa ta buɗe amma ba damar fita. Sai ce to ni na gama, Allah ya karɓa addu'a ta iya gwargwadon abin da na roƙa ya yi mun, saura kaiwa ne. Kawai sai ya ja baya. Dan Allah ka kwatanta idan kai ne aka ce saura kai, me za ka tuno wanda kana da tabbaci da yaƙinin cewa wannan abun babu sofanan shaidan ko shirka a cikinsa koriya, tsantsar dan Allah ka yi shi, me za ka tuno? Wannan shi ma aka bashi Yayi addu'a ya ce, ya Allah, nayi kaza, nayi kaza, in dan kai ne Allah fitar da mu. Sai ƙofa ta ƙara, dutse ya ƙara kaucewa, amma har yanzu in ka tusa kanka ba zai fita ba. Sai na ƙarshe shi ma yayi, yana yi kawai sai dutse ya janye gaba ɗaya. Annabi ya ce fa kharaju yamshuna, sai ga su kawai sun fita, kawai sun kama hanya suna tafiyar su. Kuma a nan ne zaka gane cewa ashe kai ɗin nan ba ƙaramin matsayi kake da shi a gurin Allah. Hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa nan gaba kafin tashin duniya akwai wasu mutane mutum 70,000 da za su yaƙi wani gari wanda rabin garin yana gaɓar teku, rabin garin yana ina? Yana gaba ɗaya zai zaftare ya faɗa cikin teku. Idan suka sake cewa la ilaha illallah wallahu akbar, rabin garin da yake kan tudu shi ma zai zube yadda ka san biskit, haka zai rozaye gaba ɗaya. Shin kuna jin idan la ilaha illallahun su ba ta cikin zuciyar da gaske, in za su yi 100 kai da Yahudawa? Wasu kuma suka ce Constantiniya. Me Constantiniya? Shine irin ƙasashen Jordan. Me sunan garin Erdogan ɗin nan? Turkey ko? Turkey, Turkiya, waɗannan guraren ne. Ala ayyi halin, gari ne na kafirai, gari ne na waɗanda ba sa kan addinin Allah, yasa ma za a yaƙe su. Ina fata an gane. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce babu wanda zai karanta wannan addu'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina illa istajaba Allahu lahu. Manzon Allah ya ce face sai Allah ya karɓa masa. Wanda wannan aya ta zo a cikin Suratul Anbiya'i, aya ta ainihin wato 73. Imina Allah ka jarrabe ni da cuta, ka jarrabe ni da rashin lafiya, wa anta arhamur rahimina. Allah kai ne wan kafi kowa yi wa mutane rahama da kyauta da alheri, kafi kowa yayi matsala da damuwa. Na rantse da Allah, matsalar da muke ciki ta Najeriya su kawo sauƙi, shugabanni su yi sassauto, shugabanni su yi kaza. Amma kuna ina so ku gane, idan Ubangiji bai ga damar saukin nan ya samu ba, ko sun sassauto za a samu saukin? Na rantse da Allah ba za a samu ba. So ka fara yaƙini cewa Allah ne kaɗai mai iya kawo mana sauƙi sama da kowa wallahi. Su sai dai su zamanto sababi. Kuma wannan abun ma da ya same mu, ai Allah ne ya ƙaddara mana shi, su kuma suka zama sababin ƙaddarar. Haka ne ko ba haka ba? Domin dama daga cikin ƙaddara akwai ta sharri, akwai ta menene. To dama galibin mutane, ina so ku gane, mafi yawancin mutane sun yarda da ƙaddara alheri, amma ba su yarda da ta mai ba, ta sharri ba. Yasa Allah yake cewa innal insana khuliqa halu'a idza massahu alkhairu idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'an. Allah ya ce illal musallina. Allah ya ce innal dinga kuroroto ya dinga zagin wanda suka sabbaba mar wannan fitinar, ba zai koma ga Allah ba. Idza massahu sharru jazu'a, Allah ya ce wa idza massahu alkhairu, in ku alheri ya same shi, manu'a, ya haɗa kowa ma alherin da ya same shi. Allah ya ce illal musallina, wanda ba su da wannan ɗabi'ar shine asalin masallata na gaskiya, masu yi dan Allah. Allah ya sa mu cikin su, amin. Karanta Suratul Fajri, wal fajri wa layalin ashr wash shaf'i wal watr wal layli idha yasr, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. سي الله يتي فأما الإنسان، أما كاغا أن أدم إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه. Idan Allah ya jarrabu ɗan adam ya karrama shi ya masa ni'ima, fa yaqulu rabbi akramani, sai ya ce Allah ka karrama ni, Allah na gode, Allah na ji daɗi, Allah kaza, yayi ta ni'ima, yayi ta bankama, yana nuna shi fa Allah ya mar kaza, ya mar kaza.
Sai Allah ya juya magana ya ce wa amma idza mabtalahu, amma da Allah zai jarrabe shi, faqadara alaihi rizqahu, sai Allah ya takaita mar arziki, ya jarrabe shi da masifa. Fa yaqulu rabbi ahana, sai Allah, sai dan adam kadina Allah ka wulaƙanta ni. Ni yanzu ka garin nan yanzu shikenan ba zan zauna lafiya ba. A garin nan yanzu kenan ba za a mana kaza ba, yanzu ba za a ba mu kaza ba, yanzu ba za a yi mana kaza ba. Haka dan adam yake. To shine Allah yake ba mu labari, ya ce wa Ayyuba, tuna da annabi Ayyub, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa Ayyub idh nada rabbahu, lokacin da ya kira ubangijinsa, anni masaniya durru, Allah kai ka sarrabe ni da cuta, kai ka jarrabe ni da rashin lafiya, wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne mai yi wa mutane rahama, Allah kai mana rahama, Allah ka kawo mana sauƙi. Kaji abin da annabawa suke yi kenan, in bala'i ya same su gurin Allah suke komawa, domin wallahi a can maganin matsalar take. Duk wani wanda zai ma magani ƙarya ne wallahi. Yanzu ba gashi ba, duk kwarorotan da ake yanzu abin da za su iya yi shine su ba ku shinkafa tirela 30 ko 20. Yanzu dan Allah idan aka kawo tirela 20 je ka da fari, kafin gari yawa za ka ji labarin an rabar da ita? Wala ba ko labari ba za ka ji ba. To dan Allah ɗauki tirela 20 ɗin shiga da ita Kano. A kundila za ka neme ta ka rasa. Balantana a tafi Jakara. Balantana a tafi Kurmi, haka ne ko ba haka ba? Balantana a je Sabon Gari. To bar wannan a je cikin Kano, an gama da Kano. Local government ɗin Kano guda nawa ne? Guda 41 ne. Da huɗu, sorry. Na rantse da Allah, trailer 20 in ka kai ta ɗaya daga cikin local government ɗin Kano ba abin da za ta tsina musu. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Ga local government ɗinmu nan Ajingi. Asalin mahaifata, mahaifar ubana da uwata gaba ɗaya. Population na Ajingi aƙalla ya kai kusan sama da mutum 30,000 zuwa 25,000 or there about a tsakanin wannan. Da Allah ka kai trailer 20 garin da yake da mutum 10,000 ko 20,000, da Allah mutum nawa za su samu buhu buhu? Trailer ma buhu nawa ne gaba ɗaya? So don haka ku nemi sauƙi gurin wa? Gurin Allah. Ba za mu daina gaya muku wannan ba. Na rantse da Allah, da in haɗa ka alaƙa da gwamnati gara in haɗa ka alaƙa da waye? Da Allah. Ni dai na yarda da wannan, in kai baka yarda ba oho, amma ni dai da haka na yi imani. Da in nuna ma cewa gwamnati ne maganin matsalarka, gara in ce ma Allah ne maganin matsalarka. Ni dai na yarda da wannan. Madalla. So saboda haka su sababi ne na fadawar mu fitina, amma Allah ya jarrabe mu da waɗannan masifu jama'a. Su sababi ne. Babu wani abin da bashi da sababi. Wa atainahu min kulli shay'in sababa. To su ne su sababi ne. Amma asalin rigimar tsakaninmu ne da Ubangijinmu, mun kauce ne ya jarrabe mu. Shine kawai. Kuma na faɗa da kake cewa Muslim Muslim, Allah ya saka wa Malam Sani Jingir, ya ce ka faɗa kai za ka gamu da Allah domin ka danganta basifar duniya cewa musulunci ne jawo mata. Duk wanda ya ce kun ga Muslim Muslim ɗin, to abin da yake cewa shine kun ga abin da addinin musuluncin ya jawo mana. Kaga ya danganta mummunan abu zuwa ga addinin Allah. Haka ne ko ba haka ba? Na rantse da Allah ni ban yadda musulunci zai jawo min fitina ba, duniya ta da lahira ta ni ban yadda ba. Akwai abin da muka kalla bisa kyakkyawar niyya muka ce a yi wannan abin saboda ban yadda mu barar da addininmu ba. Kuma na rantse da Allah ko yanzu mun yi nasara. Daga cikin nasarar shine kafiran ƙasar nan sun yarda cewa ba su isa su taso da wata guguwa su kayar da addinin Allah ba. To wannan kaɗai ni na ji daɗi da Allah ya nuna mana haka a Najeriya suka gane haka. Ai yanzu ma ajandar ruguza malamai ba wani abu ba ne, sun gano cewa ba yadda za a yi a kafa shugabanci a ƙasar nan sai da yawun suwaye. To bari a rugurguza mutuncinsu, A ragargaza future ɗinsu, shikenan sai su ci karansu ba babbaka. Wallahi idan wannan abin ya faru, sai mutane sun gane kuskurensu. Allah ya hana shi faruwa. Jazakumullahu khairan, amin. Amma ina so kusan wannan ita ne ajandar. Sun gama yarda cewa lallai wannan abin ya nuna malamai, musamman na arewacin Najeriya, suna da tasiri wajen kafa gwamnati. To kwa in haka ne, duk ranar da malaman nan suka waye suka ce Professor Sani Umar Rijiyar Lemo tsaya takara, zai ci ko ba zai ci ba? Wannan shi suke tsoro. Ku ne ba ku gane ba, mu mun gano abin. Don haka tun da haka ne, to me za a yi? A rugurguza darajar masu da'awa.